Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajar El Sadiq. Doctor, duk abin da ya kamata a yi mata a yi CS ɗin, fatan mu dai ta sauka lafiya, cewar Abi. Ba ɓata lokaci aka shirya komai na yi wa Najmat CS. Da gaggawa jinin Abi aka ɗauka, shi ya zo ɗaya da nata. Abi da abbansa Amira da ya zo daga baya suka sa hannu. Ba ɓata lokaci aka shirya ta, aka shiga ɗakin tiyata da ita. Amira da su Anti Nafisa sai kuka suke don sun fi kowa rauni. Umma ce ta daure tana ba su haƙuri da ba su bakin insha Allahu lafiya za a yi a gama. Nan suka yi jugum sai addu'a suke. Abi ko da abban su Amira masallaci suka tafi, suka yi ta nafilfilu suka dawo. Ba a yi awa guda ba da shiga da Najmat, duk suna zaune sun yi jugum jugum. Suka ga fitowar Dr. Karina da tawul a hannunta, duka wajenta suka nufa. Murmushi ta yi musu ta ce, "Duk ku kwantar da hankalinku, an yi aiki lafiya cikin nasara, congratulations." Sannan ta miƙa musu jaririn da ke ta tsala kuka a hannunta. Duk hamdala suka yi. Amira ce ta yi saurin karɓar jaririn. Kowa na wajen masha Allahu kawai yake faɗa dan ba dai kyau ba. Jaririn gashi nan jawur, kamar sa ɗaya da Najmat, kamar an tsaga kara an karya. Nan Dr. Karina ta koma ta ƙara fitowa da wani tawul ɗin jarirai a hannunta. Duk mamaki ya gama cika su. Murmushi ta yi musu ta ce, "Ga baby girl ɗin, twins ne aka samu, Allah ya raya." Nan ta miƙa wa Abi yarinyar da ita ma take ta tsala kuka. Kallo ɗaya za ka yi musu kaga tsantsar farin ciki da suke ciki. Allahu akbar kawai suke faɗa. Kallon jaririyar suka tsaya yi, ita kuma kyakkyawa da ita. Kallo ɗaya ita kuma za ka yi mata kaga tsananin kamanta da Najib. Kamannin har sun ɓaci, macen har ta fi ma namijin kyau. Abi ne da har yanzu hankalin shi bai gama kwanciya ba ya ce, "Doctor, ita ina Najmat ɗin? Fatan tana cikin ƙoshin lafiya?" "Eh, alhamdulillah, tana cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka an ma gama shirya ta, an je da ita ɗakin hutu don ta huta. Ku yi haƙuri, ko za ku samu ganin ta sai zuwa safiya, saboda ana buƙatar da ta huta sosai," cewar Dr. Karina. Duk hamdala suka yi suka ce ba damuwa. Ummi kaɗai aka yarda da ta kwana da ita, sauran duk suka koma gida. Bayan an bawa jariran dabino da ruwan zamzam, sosai Abi ke jin ƙaunar jikokin nashi har cikin ran shi. Washe gari ko da Najma ta farka, sosai ta ji sauƙi. Ummi na ta kula da ita, sai sannu take mata. Ita dai sai dai ta yi murmushi, tana so ta tambayi ina abin da aka ciro mata, don cikin hankalinta aka yi mata CS ɗin, amma kunya ta hana ta. Hakan yasa ta koma ta kwanta ta yi luf. Sa'an Nafisa ne da Amira suka shigo da jariran a hannunsu, sannan Abi shi ma ya biyo bayan su, sai mai aikin su da ta shigo da basket ɗin kayan breakfast. Dukkansu sannu suka dinga jerawa Najmat. Ita dai kawai murmushi take yi musu. Sosai ta yi farin ciki da bata taɓa shiga irin shi ba ganin twins ɗinta. Tunda ta ɗora ido a kansu ta ji wata nutsuwa da soyayyarsu na ratsa kowane sassa na jikinta. Hamdala kawai take a cikin zuciyarta. Bayan Abi ya yi mata sannu da jiki, fita ya yi, dan su duk siyayyar kayan bebi ɗaya suka yi. Bayan nan ma abansa Amina ya shigo ya yi mata ya jiki, shi ma ya tafi. Jin yaran sun fara kuka har cikin ranta, amma kunya ta hana ta nunawa. Ummi ce ta ce, "Ai gaskiya yaran nan sun ma yi haƙuri, tun jiya ba su ci komai ba in ban da ruwa. Najima, gyara ki tashi ki ba su sha." Najimat da ke kishingiɗe jikin gado, Amira na gefenta tana yi mata hira. Jin abin da Ummi ta ce ya sanya ta basarwa, don ita kunyar shayar da su take. Ita abin ma ji take kamar a mafarki, wai ita ce ke da yara har biyu a lokaci guda. Sai da Umma ta ƙara cewa, "Wai baki ji na, Najimat?" Sai sannan ta kalli Ummi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, to ki bari mutane su tafi, ni wallahi kunya nake ji." Duk dariya suka yi. Anti Nafisa ta ce, "Ikon Allah, ina ga kin manta wahalar da kika sha ko shi yasa kika bar yara suna kuka. Idan kuma baki son su sai ki faɗa ni ki bar min." Jin abin da Anti Nafisa ta ce ya sanya Najima saurin tashi zaune tana turo baki ta ce, "Ni anti ce miki na yi bana so? To ku kawo su mana." Duk dariya suka yi. Namijin Anti Nafisa ta fara ɗora mata dan ya fi kuka. Da ƙyar Najima ta iya bashi mama ya sha dan zafin da take ji, daurewa kawai take tana cije baki. Bayan ta gama bawa namijin, aka miƙo mata macen, ita ma ta bata ta sha ta ƙoshi. Rungume macen ta yi tana ta kallonta, ta ga tsantsar kamanninta da Najib. Sai da ta ji wasu zafafan hawaye sun zubo mata, ta maza ta goge a hankali ta ce, "Allah ya raya min ku yarana, ina son ku, insha Allahu babu mai raba ni da ku sai mutuwa." Bangaren Najib, ranar hakan nan ya ji shi cikin wani farin ciki da ya jima bai shiga irin shi ba. Ita kanta Sa'adatu sai da ta tambaye shi lafiya yau ta gan shi cikin farin ciki. Murmushin da bata taba gani a fuskar shi ba tunda take da shi yayi mata ya ce, "Ni ma.
Dai hakan nan yau nake ji na cikin farin ciki, ban san dalili ba, amma dai koma me na tabbatar alkhairi ne insha Allah. Taɓe baki ce ta ce, "Allah ya sa." To kwanan su Najimat 5 a asibiti aka sallame su gida. Sosai ta wartsake dan likitocin asibitin ba ƙananan likitoci bane, sosai suke kula da marasa lafiya. Sosai take samun kulawa ta musamman ita da yaranta. Ga kaya da suke sha kamar ba kuɗi ake sakawa ake saya ba, dan sayayyar Abi ke yi musu ita kanta har mamaki abin ke bata. Yaran ko idan ba nono za ta ba su su sha ba, to fa suna hannun mutane, kowa son yaron yake. Najima sai dare yayi take samun damar riƙe yaranta, haka za ta yi ta ɗaukar su tana musu wasa, tana dariya, tana ƙara jin soyayyar su na shigarta. Kafin ka ce mai labarin haihuwar Najimat ya karaɗe ko ina na cikin family ɗin Najib. Sosai suke cikin farin ciki, musamman Kali, dan ana faɗar haihuwar ta shirya ta ce ita fa Indiya ta yi kira, nan ta shirya ta yi gaba. Sosai su Najimat suka ji daɗin zuwan Kadi. Ai tun da Kadi ta je to fa ko da yaushe baby girl ɗin na hannunta, ba ta ba wa kowa ita, har dariya ake mata akan ba ta gajiya da raino. Abban su Najib ma ba a bar shi a baya ba, dan miliyan 2 ya tura wa Najimat, banda siyayyar jinjirar da yayi ya je ya tafi da su dan ya ga jarirai. Sosai shi ma yaran suka shiga ran shi. Kwana 2 yayi a Indiya tukunna ya juya ya koma cike da farin ciki samun yara biyu da suka yi lokaci guda. Kasancewar sunan sati 2 ne, ana saura kwana 3 suna, su Kairata da su Sare da Anti Maryam da Anti Amarya da Fina suka iso suma. Sosai yaran suka shiga ransu, musamman Anti Amarya da take jin su har cikin ranta. Duk wainar nan da ake toyawa, Umma da Najib ba su san me ake ciki ba, kuma an hana kowa ya faɗa musu. Dan Fina ma sai da Hajiya ta yi mata tsatsauran kashedi, dan ita ce mai ɗan surutu, akan idan ta faɗa wa Umma ko Najib sai ta mata dukan tsiya, kuma ba za a je sunan da ita ba. Hakan yasa ta ja bakinta ta yi shiru, bata faɗa wa kowa ba. Hajiya bata samu damar zuwa ba saboda ciwon kafar da ya sanya ta gaba. Ta so zuwa bayan da ta iya, sai dai ko da yaushe tana kiran Najimat akai akai. Umma ko da ta tambayi Hajiya wai dan Allah me ake yi ne, ta ga sai hidindimu ake, kuma an tura su Fina Indiya da Skairat, me suka je yi? Ce mata Hajiya ta yi ba abin da ya shafe ta bane, shi yasa baki da hurumin sani. Bayan da Umma ta iya, ta ja bakinta ta yi shiru, dan abban su Najib ma irin amsar da ya bata kenan. Shirye-shirye ake ta kowane ɓangare, ba kama hannun yaro, dan Anti Hadiza ma da yaranta duk sun samu halartar zuwa. Kai gaskiya na shaida wannan yaran yan gata ne kuma yan dangi. Yau ta kama Friday ranar suna, sosai Abi yayi bajinta a sunan nan, dan shanaye manya-manya biyu aka yanka ma yaran nan, banda abban su Amira da ya turo kuɗi akan a siyi abin yanka. Bayan da Abi bai yi da shi ba a ya bari shi zai yi, kira ya ce ai haƙƙin sa ne. Shi ma kuɗin wajen Abba raguna manya-manya huɗu aka yanka da su. Yara sun ci suna, namiji ya ci sunan abban su Najib Abubakar, za a na ce masa Fuad. Macen kuma Abi ko da ya tambayi Najimat me za a sanya mata, cewa ta yi a sanya mata sunan Anti Nafisa. Haka ko aka yi, yarinya ta ci sunan Nafisa, za a na ce mata Farhat. Sosai kowa ya ji daɗin karen da Najimat ta yi, musamman Anti Nafisa. Farin cikin da ta yi na yi mata takwara da aka yi baya misaltuwa. Kowa kira yake gaskiya Najimat ta riƙe amana. Anti Nafisa sosai ita ma ta yi bajinta, don akwatunan jarirai sai da ta haɗo set biyu, banda Anti Amarya da Ummi su ma wanda suka haɗo. Kai gaskiya kowa ya nuna bajintar shi a sunan nan. Hidindimu kawai ake, ba kama hannun yaro. Gidan cike yake da mutane, sai shige da fice ake. Abinciccika ko da snacks ba a magana. Kai kowa ya zo sunan nan ya san an yi bajinta, an yi jakunkuna wanda ke ɗauke da hoton Najmat da jarirai. Rike su su biyun ta yi, ta yi dariya sosai, ta yi kyau a hoton. Sanye take cikin doguwar rigar lifaya pink, ta sha simple makeup sosai, ta yi kyau. Su ma yaran an shirya su cikin pink ɗin kaya da towel pink. Ai kallo ɗaya za ka yi ma hoton ka ruɗe, don ba ƙaramin kyau suka yi ba. Daban abubuwan kawai ake. Ranar Najima ta sha daula, don kaya minti 20 suke jikinta ta sauya wasu. Duk sauyin da za ta yi sai an sha hotuna. Sosai ta yi kyau har ba ta ganuwa. Kayayyaki ko ta amshe su kamar me, don ita kanta har mamakin kyaututtukan da ta samu take, don wasu ba ma ta san su ba. Haka suke ta zuwa. Da misalin ƙarfe 10 na dare Najima duk ta gaji, don ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Zaune take gefen gado tana rage kayan jikinta, ta ɗaura tawul don wanka za Ta shiga. Kadi ce da ke zaune kan gado tana daddaga kayan da aka samu ta ce, "Kai, gaskiya antin mu twins ɗin mu sun yi goshi, ji wannan uban kaya da suka samu. Ke dai bari sis, wallahi ni kaina nayi mamakin mutanen da suka zo sunan nan," cewar Amira tana ɗaga kayan. "Wallahi sister, ni kaina nayi mamaki, ni fa wasu ma duk ban san su ba," cewar Najima tana cire ɗan kunne. Kaira ce ta shigo da Farha a hannunta tana kuka, ta miƙa wa Najima ta ce, "Amshi ki bata ta sha, yarinyar nan duk ta bi ta ishi mutane da kuka," ta faɗa tana dungurar mata kai na wasa. Kadi ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai Anti Kairat, wannan ai zalunci ne, jaririyar me ta yi miki?" Najima dai amsar diyarta ta tana jijjiga ta dan har ta fara sikewa. Dariya Kairat ta yi ta ce, "Ai kaɗan ma na yi mata, dan duk dukana da yayi Najib yayi akan yarinyar shi zan rama iye." Duk dariya suka kwashe da ita. Kadi ta ce, "Kai gaskiya wallahi Anti Kairat kin jibgu wajen yaya Najib kamar jaka, ko dan rawar kanki ta ja miki." Dariya ta yi ta ce, "Ke dai bari, ai duk gidan nan ba wanda ya takura wa irina, ya jibge ni kamar me ke har yanzu da taban dukan shi jikina," ta faɗa tana nuna mata wani tabo a hannunta. Nan suka yi ta hirar irin zaluncin da yayi Najib ya dinga musu, wani su yi dariya, wani su ji haushi. Banda Najima da jin an ambaci Najib gaban ta ya faɗi, hawaye suka zubo mata, ta yi sauri ta goge. Ita kaɗai ta san raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta, sai take jin ciwon abin ya dawo mata sabo. Duka yadda ta so daurewa kasawa ta, ganin kuka zai kubce mata ya sanya ta saurin ajiye Farhat kan bed, ta yi saurin shiga toilet. Duka binta suka yi da kallo, Amira ce kaɗai ta fahimci halin da Najimat ɗin ke ciki, ta san kuka ne za ta yi. Najimat ko da ta shiga toilet durƙushewa ta tare da sakin kuka. Kuka take sosai tana tunanin irin rayuwar da suka yi da Najib ɗinta da wulaƙancin da ya yi mata, da ta kira shi wai bai san ta ba. Wannan abin ya fi komai ƙona mata rai. Kuka kawai take a fili ta ce, "Na yarda baka san ni ba Najib, amma ka sani duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai ta yanke daga yanzu," ta faɗa tana toshe bakinta. Sai kuma wata zuciya ta ce, "To kuma ga twins su ma yaran shi ne fa." Tsaki ta ja ta ce, "Eh, an ji yaran shi ɗin ne, ai ba shi ya sha wahalar ɗaukar cikinsu da haihuwarsu ba, hasali ma bai san da cikinsu ba, don haka ko me zai yi yara a matsayin nawa suke ne kaɗai ba nashi ba, ganin su ma ba zan taɓa bari kai ba." Wata zuciyar kuma ta ce mata, "To idan suka girma suka ce waye abban su kuma ki ce musu wa?" Kuka ta fashe da shi kamar zautatta, ta fara buga hannu kamar yarinya ta ce, "Wallahi ni yara na ne ni kaɗai, kuma sai na ce musu Abi ne abban su." Sannan ta bigi saitin zuciyarta ta ce, "Ke dan ubanki kika ƙara ce min Najib ne abban su sai na kashe ki, ke baki da hankali ne, mutumin da bai ma san da cikin yaran ba kike cewa shine abban su." Sai da ta gama sambatinta tukunna ta miƙe ta yi wanka ta fito, idan ta jawur, duk wanda suke ɗakin sai da suka lura da hakan, dan kar su ma dame ta da tambaya ya sanya saurin sanya kayan bacci ta yi hayewar ta gado ta yi kwanciyar ta cike da jin haushin Najib. Wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita don akwai gajiya sosai a tattare da ita. Washe gari tun da safe aka gama duk wani abin da ya kamata da soye-soye, kafin azahar an gama komai an raba kamar yadda al'adar ta Hausawa ake yi, haka aka yi. Bayan kwana 2 da suna baƙi suka fara komawa sosai. Najima ta ji ba daɗi musamman lokacin da Kadi da Anta Amarya za su tafi hada kukanta, bayan da ta iya ta haƙura suka tafi. Su ma sai da suka ji ba daɗi, musamman Anta Amarya da so samu ne da ta tafi da Najimat ɗin ta gama wanka. To ta san abin da ba zai yiwu ba ne, Abi ba zai taɓa yarda ba, kuma mutane sai a ce ta yi rashin kara, musamman Anti Nafisa da ke iya bakin ƙoƙarinta. Hakan ya sa ta haƙura ta koma cike da kewar 'yar tata, jikokin nata da suka shiga ranta. Haka rayuwa ta ci gaba da Najimat har ta yi wata 4 da haihuwarta. Tana samun kulawa sosai ita da yaranta, sun yi bulbul sun yi kyau gwanin sha'awa. Ga yaran ko da yaushe kyawun su ƙara fitowa yake, ga kuma kamannin su da iyayensu da ke ƙara bayyanuwa, ga kazar-kazar ɗinsu da dariya, kowa ya kalle su ya san suna cikin ƙoshin lafiya. Najimat ma ta yi yar ƙibarta daidai wa daida, duk yadda ta so cire soyayyar Najib a cikin ranta amma hakan ya gagara. Hakan nan dai take daurewa tana ci gaba da harkokinta kamar ba abin da ke damunta. Najimat ce zaune kan bed tana ba wa Fuad madara a fida, sai wasa yake da fuskarta, yayin da Farhat na hannun Amira tana mata wasa. Najima ce ta ce, "Wai Dasti, ya maganar Habib na ji shiru, ai ya ta a ce yanzu mun sha biki fa." Taɓe baki Amira ce ta ce, Ke ni Dasti wallahi auren ma duk ya fita a raina, abin da ya faru da ke ya sa na tsorata, shi yasa nake ta ja mai rai. Haba Dasti, dan Allah karki haka, ai kin san ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma kin san kowa da kalar tashi jarrabawar, dan Allah kar wannan dalilin ya sa ki wasa da damar ki, please Dasti, ki bashi dama ya Turo. Wallahi Habib yana da hali mai kyau, bana tsammanin yana da wani mugun hali, ga bai shi da faɗa, ga wasa da dariya. Gaskiya Habib mutumin kirki ne, kar ki bari ya subuce miki da Najma ta faɗa haka ne. To ni dai yanzu ba abin da zan ce sai dai Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi, amin, Najma ta faɗa. Anti Nafisa ce ta shigo tare da amsar Fuad, ta kalli Najma ta ce, "Daughter, ki je, Abi na son magana da ki." A sanye Najma ta ce, "To anti," tare da miƙewa tsaye. Miƙa mata Fuad Anti Nafisa ta ce, "Gashi ya ce ki tafar mishi da shi, yau ba su gaisa ba." Murmushi kawai Najma ta yi, ta saɓe shi a kafaɗa ta tafi falo. Zaune ta tarar da Abi yana koya wa Faruk assignment. Rusunawa ta ta gaishe shi, ya amsa mata tare da cewa, "Ya amaryar tawa sarkin kuka, yau ba mu gaisa ba." Dariya ta yi ta ce, "Tana hannun Amira yanzu, kukan da sauƙi, ko dan idan tana hannun Dusty ne ba ta yin kuka." Murmushi yayi ya ce, "Allah dai yayi muku albarka baki ɗaya. Ai Amira ta wuce ƙawa a wajenki Najimar, sai dai yar uwa, kowace kuka fito ciki ɗaya sai haka. Allah dai ya dawamar da amintar nan taku har ɗiyan ɗiya." Sannan ya miƙa hannu ya ce, "Miƙo min abokin nawa." Murmushi Najimar ta yi ta ce, "Amin Abi." Sannan ta miƙa mishi Fuad. Faruk ne ta ga yana curo baki, kallon shi ta yi ta ce, "Mai Faruk, ba magana ko?" Turo baki yayi ya ce, "Anti, ai mun ɓata, ke da kike hana ni ɗaukar Farhat ɗazu kika ce kada ta zan yi, sai ka ce wani yaro." Dariya ta yi ta rungume shi ta ce, "Sorry my bro, na yi laifi, ba zan sake ba, kar ka damu, har goya maka ita zan yi gobe." Dariya yayi ya ce, "Yawwa my aunty, I love you." Dariya ta yi ta ce, "Love you too bro." Wayo Abi ya yi wa Faruk ya ce ya tafi ya je ya kwanta. Sai da ya sambaci Fuad da ke hannun Abi tare da cewa, "I love you my son," mai kama da Abi da antina. Tukunna ya ruga, duk dariya suka yi. Abi ne ya kalli Najima da ta yi shiru ya ce, "Daughter, daman ba wani dalili ya sa na kira ki ba. Na kira ki ne akan wata shawara da nake son na yi miki. Ina son cika miki tsohon burin ki ne da tun kina yarinya da na so cika miki tun a lokacin da kika gama digiri ɗinki, kuma sai aure ya zo ya shiga da kuma rabon yaran nan." Ita dai Najima shiru ta yi, daman har ta mance wani buri ne take da shi da Abi ya yi mata alƙawarin cika mata shi. Sannan ya numfasa ya ce, "Ɗazu abokin nan nawa Abdulsalam da yake aiki a America, kin gane shi ko?" Gyaɗa mishi kai ta ce, "Ina gane shi." "Yawa, shi nake nufi. To ɗazu ya kira ni yake sanar min makarantar da yake aiki cikin ta wannan shekarar an kawo wani babban course akan pharmacy ne, amma ɓangaren ƙwarewar maganin ciwon zuciya kaɗai. Nan da yake faɗa min ma ba ma kowa ba ne zai samu damar shiga ba, don samun admission ɗin ma yana da wahala saboda sai sun tantance ɗaliban da za su wurin masu ƙwazo suke so. Shine ɗazu ya kira ni yake yi min bayani, ya ce ya samu damar samun admission ƙwaya ɗaya da ƙyar. To kin ga yaran shi duk yanzu suke ma digiri. Shine yake tambaya ta kin ƙarasa karatunki, na faɗa mishi kin ƙarasa, sannan na yi mishi bayanin duk abin da ya faru, sannan na faɗa mishi kina gida. To shine ya ce na yi shawara da ke idan za ki iya, ya kika gani?" Ɗagowa Najima ta yi cike da farin cikin batun da Abi ya zo mata da shi, don ta jima tana son ta yi mashi magana, tana son ta jona masters, amma ta yi zaton ba zai yarda ba. Cikin ɗoki ta ce, "Ai Abi, wannan abun farin ciki ne, ko baka yi shawara da ni ba za ka iya yanke hukunci, ni dai ɓangare na wallahi na amince," ta faɗa tana murmushi. Numfasawa Abi yayi ya ce, "To alhamdulillah, haka nake son ji, amma kuma abin da yake ɗan ɗaga min hankali, kin ga har yanzu da aurenki, ta ya zaki tafi karatu har wata ƙasa ba tare da izinin mijinki ba?" Najimat kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah Abi, kar ka ce wai sai ya amince, har ma sai na gama bai sani ba fa." Najimat, ba za a yi haka ba, ai sai su ɗauke ni ƙaramin mutum bayan goyon bayan da na baki kika taho ba tare da izinin mijinki ba, bai sake ki ba, ba da wani kwakwaran dalili ba, amma ni take na barki kika zauna wajena, na san ban kyauta ba Najimat, amma rashin son ɓacin ranki da damuwarki yasa na barki kika zauna. To yanzu ya kike tunanin idan kuma na barki kika tafi har wata ƙasa karatu da auren shi a kanki? Kin ga ai sai su ɗauke ni ƙaramin mutum marar dattako, wannan abin shi yafi damuna. Hawaye Najimat ta fara, ta durƙusa gaban Abi ta ce, "Dan Allah Abi, ka taimaka ka bar ni na tafi, wallahi ina son ƙaro karatun nan, kuma na san idan ka yi wa abban su bayani wallahi zai fahimce ka." Numfasawa ya ce, "To shikenan Najimat, zan kira shi zuwa gobe, duka yanda muka yi zan yi miki magana. Sannan kuma abin da ya fi damuna, ga yaran nan, ya zaki da su, ga karatu ga kuma kula da yara, gashi ba gari ɗaya ba, bare a ce kina barin su gida ki je ki dawo, tunda na ga sun saba da 'yan gidan." Ita ma Najima sai yanzu wannan tunanin ya faɗo mata, gashi tunda Abi ya faɗa mata maganar tafiyar makarantar ta ƙwallafa wa ranta. Shiru tai ta lula duniyar tunanin. Lura da hakan ya sanya Abi wata shawara, ya ce, "Karki damu, insha Allah in dai sun amince din wannan ba matsala ba ce, tunda gida zan kama miki na 2 years ɗin."
Da zaki kin ga sai na haɗa ki da nanny guda biyu wanda za su dinga kula miki da su har ki dawo, hakan ba matsala ko? Cike da farin ciki Najima ta ɗago ta ce, "Wow Abi, hakan kuwa yayi." Rungumi Abi ce ta ce, "Ina son ka mai Abi, Allah ne kaɗai zai iya biyan ka ladar abin da ka jima kana min a rayuwa. A gaskiya na fi kowace ya dace da uba na gari mai ƙaunarta. Allah ya saka maka da aljannar Firdaus, ita ce kaɗai addu'ar da ta fi cancantar ka daga gare ni," ta faɗa tana hawayen farin ciki. Goge mata hawayen Abi ya ce, "Abin Najmat Abi ɗinta, ke ma Allah ya yi miki albarka ke da zuri'arki." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.